الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da ke unguwar Rijiyar Zaki, kusa da gidan mai unguwa, wanda za mu tattauna ko kuma malaminmu zai gabatar mana da muhabara mai taken hukuncin wanda ya zagi annabi, wanda Malam Ashe Ibrahim Ismail Mandawari zai gabatar a halin yanzu, wanda ƙarƙashin jagorancin shugaban zama kuma mai masaukin baki, shugaban matasan malamai a Sheikh Musa Suleiman Rijiyar Zaki, wanda malam mai muhadara ya samu rakiya da malamai Malam Isa, Malam Sadiq Tukur, ɗalibi wanda yake karatu a Sudan, muna masa barka da zuwa da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, da Malam Ibrahim Adam, shi ma Allah ya mai da shi gida lafiya, muna musu maraba da zuwa, da kuma shugaba na kwa shugaba wanda ake gudanar da kwamitin a masallaci, Malam Muhammad, muna fatan Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya. Wannan maudu'i da malam zai gabatar mana yana da matuƙar muhimmanci saboda abubuwa da suke ta faruwa akai-akai. To yana da kyau a wayarwa matasa da kuma al'umma gaba ɗaya ma su wannan abin da yake ta faruwa na hukuncin wanda ya taɓa fiyayyen halitta ko kuma ya zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda gaba ɗaya duniyar ma an samar da ita ne saboda wannan shugaba kuma abin bari daɗin Allah subhanahu wa ta'ala. To za mu je gare abin magana mu ji abin da malam ya zo mana da shi ga wannan muhabara. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina maimaita godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai yin komai kuma a san da ya so, a lokacin da ya so, ya kasantar da shi yadda ya so, da ya ba mu dama a wannan rana ta Juma'a, a wannan lokaci bayan sallan magriba, domin mu tattauna akan wata musiba da take damun dukkanin wani wanda yake da ruhi na musulunci, ba ma na imani ba. Wannan lallai godiya ce da ya zama wajibi mu gode wa Allah har da ya sa mana karsashi na ƙambo kwaɗayi akan kare wannan janibi na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ina ƙara gode wa wannan kwamiti na wannan masallaci da kuma wannan lajina mai girma wadda aka assasa ta mai tsawon tarihi bisa ƙarƙashin jagora haziki babban malami Malam Mustapha Jirayan. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tsawon lokuta da dama nakan tunani akan wannan lajina, to amma saboda Ubangiji ta'ala, Abdullahi ɗan Mas'ud ya gama magana, ya ce ma inda Allah yabqa wa yazhabu ma siwahu. Duk abin da aka yi shi dan Allah yana tabbata, abin da aka yi shi kuma ba dan Allah ba, shi wannan zai tafi. Haka Abdullahi ɗan Mas'ud ya gaya wa ɗalibansa. So wannan ce take ƙara nuna cewa wannan lajina an kafa ta ne kuma an ansasa ta saboda girman Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ikilasi kuma ya ƙara haɗa kanmu akan tafiyar da wannan cibiya wajen ƙoƙarin yaɗa karatu na addinin musulunci da kuma wayar da matasa akan menene musulunci kuma menene hadafin zuwansu ma duniya. Abu na uku, an ba ni maudu'i mai girma faffaɗa Akan faɗar hukunci na wanda ya ɓatanci ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maudu'i ne wanda malamai da suka cika da ilimi na gaske suke tsoron magana, ba ma tsoron magana suke a wannan maudu'i, wanda suka cika da ilimi. Idan na ce wanda suka cika da ilimi, ina nufin irin su a Sheikh Alqadi Iyad, sahibu kitabu Shifa. A cikin muqaddimarsa, lokacin da aka yi masa tambaya, aka ce irin wannan tana faruwa a baya da wannan abu ne mai tsawon tarihi, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Aka tambaye shi akan wato kariya ga wannan janibi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Shek ya ce wannan anta arqaitani murtakan sa'ban, ya kai mai tambaya, akramaka Allah, ka hayar da ni wata mahaya mai wahalar hawa. Wannan mahaya mai wahalar hawa ita ce magana akan janibin annabi. Wanda kaga yana rawar jiki akan cewa akan manzon Allah, to bai san annabin ba ne. Amma da ya san irin kariya da Allah ya ba manzon Allah, ba ma batanci ba, magana aka ce a kansa, sai ya tsaya ya san me zai faɗa saboda girman wannan annabi. To ina gode wa Allah madaukakin sarki da ya zaɓo ni daga cikin wanda aka ce na zo na ba da kariya akan wannan janibi, kuma na faɗi hukuncin wanda ya ɓatanci ga wannan janibi mai girma, farin jakada babba ɗan babba Muhammad bin Abdullah. Allah ya ƙara masa girma da ɗaukaka. Abu na huɗu, wannan maudu'i, wannan muhadara na sa mata unwani, wato shi'ar, shine ad-difa' an hadha habib, shine kariya da hukunci akan wannan masoyi sallallahu alaihi wasallam. Na sa mata unwani kuma tahta qawlihi ta'ala: fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'a. Na farko dai, wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kafin kai magana akan hukuncin taɓa janibinsa, wane ne shi ma tukunna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne daga cikin bayi na Ubangiji wanda Allah ya zaɓa ya fifita shi a cikin wannan halitta. Kamar yadda Allah yake faɗa, wallahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓi daga cikin mala'iku ya fifiko, ya zaɓi mala'ika Jibrilu ya sanya su sayyidul mala'ika. Yana zaɓa daga cikin mutane, sai Allah ya zaɓe ka ya sanya ka shugaba a cikin mutane. Haka na rusulan, yana zaɓa daga cikin manzanni. Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi kashi uku. Na farko, zaɓinsa a cikin mutane ya sanya shi zaɓaɓɓe. Na biyu, zaɓinsa daga cikin kuma wato ainihin bayi managalta. Bacin an yi zaɓe kuma na a cikin mutane gaba ɗaya, sai kuma ya ƙare masa wani zaɓen, sai ya ƙara zaɓinsa kuma a cikin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda hadisi ya tabbata, ruwayar Tirmizi, hadisin Wasilata bin al-Asqa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhr, sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ne shugaban dukkanin wani ɗan adam ba da alfahari ba. Manzon Allah yana faɗa wannan da tawadi'u ne. Yace sa'aqumu maqaman yargabu fihi al-khalqu hatta Ibrahim. Zan tsaya a wani matsayi ranar alkiyama, dukkanin wani abin halitta sai yayi burin ina ma shine a wannan matsayar, hatta Annabi Ibrahim. Kamar yadda Allah ya zaɓa Annabi Ibrahim ya fifita shi ya riƙe shi khalila, wata kaza Allahu Ibrahim khalila, haka Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa cikin hadisin Abu Dawud, ya ce inna Allah ikhtarani khalilan kama ikhtara Ibrahim khalila. Allah ya zaɓe ni badaɗi, ni ma yadda ya zaɓi Annabi Ibrahim badaɗi. Wannan annabi sunansa Muhammad, kamar yadda ya tabbata a hadisai da dama. Sunansa Ahmad, sunansa Mahi, sunansa Al'aqibu, sunansa Muqaffa, sunansa Nabiyur Rahma, sunansa Nabiyut Tauba. Wanda in ka haɗe waɗannan sunaye daga wanda nassi na Alƙur'ani ya tabbatar, sai wanda sunna ingantattun hadisai suka tabbatar. Hadisin Jubairu Mut'im bin Mut'im cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, kamar yadda Jubair yake cewa Ibn Mut'im, Yake cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul: ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-mahi wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqib, laysa ba'dahu nabiy. Wannan ruwayar Jubair bin Mut'im ne. Akwai ruwayar Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-aqib wa ana al-muqaffa wa ana nabiyyur rahma wa nabiyyut tauba. Ita ma ruwayar Muslim da Bukhari da Tirmidhi da wani daga cikin malaman sunna. Wannan ta fuskar suna kenan. Sunansa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, kamar yadda nasabarsa tsarkakiya wadda babu kokonto a ciki take tikewa daga Adnan alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓi wannan annabi ne jilin an jilin, ya fifita shi da fifiko daban-daban. Na farko, Allah ya zaɓe shi ta furka da wato ainihin iyaye, ya zaɓa masa iyaye wanda suke madaukaka, ya tsare wato ainihin tsarkinsa, kamar yadda Ka'abul Ahbar yake cewa ya rubuta wa manzon Allah iyaye mata guda 500, a cikinsu bai tarar da wata wadda take aikin da ake a zamanin jahiliya ba. Duk gaba ɗaya ya biyu su, ya tarar da nasabar annabi ta fuskan mata tatacciya ce. Allah ya bata tsaro saboda haifo wannan annabi wanda zai zama haske, li yukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, domin ya fitar da mutane daga cikin duhu na jahilci, duhu na shirka, zuwa haske na imani, zuwa haske na tauhidi, sallallahu alaihi wasallam. Bacin haka, kamar yadda ya bayyana a cikin hadisi, ya ce inna Allah ikhtara Kinanata min waladi Isma'il, wa ikhtara Quraishan min Kinanata, wa ikhtara Bani Hashim min wato ainihin Quraishin, summa ikhtarani min Bani Hashim, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe ni daga cikin waladi Isma'il, ya zaɓi Kinana, daga cikin Kinana ya zaɓi Quraish, daga cikin ƙabilar Qurayshawa wanda Fihr bin Malik yake nasa dukkanin Qurayshawa yansibuna ila Fihr bin Malik jaddun nabiy min ajdadihi, sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah ya wannan zaɓen jilin an jilin, ya zaɓe ni, ya zaɓe ni, ya zaɓe ni, har sai da ya zo Bani Hashim, sannan ya zaɓe ni daga cikin ƙabilar Banu Hashim. Don haka wannan annabi Allah ya turo shi domin ya zamo rahma ga talikai, kamar yadda Allah ya bayyana: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka ba sai dan ka zamo rahama ga talikai. Idan an ce al'alam, kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba shine alam. Lokacin da wannan aya ta sauka, Jibrilu bayan ya zo sai cewa, sai annabi ya tambayi Jibril, kamar yadda alqadi ya ka cikin Shifa, yace: hal asabaka min hadhihi rahmatu shay? Shin wani abu ya same ka daga wannan rahmar da aka ce ni rahma ne ga talikai? Yace: na'am ya Rasulullah, haka yake, ni ma ta same ni. A da na kasance ina jin tsoron ƙarshe mummuna irin yadda shaitan ya cika, in ji mala'ika Jibrilu. Ba wanda ya san Allah ne sai wanda, ba wanda yake tsoron Allah sai wanda ya san Allah. Mala'ika Jibrilu ya ce wallahi tunda Allah ya halice ni nake jin tsoron kada ne mummunan ƙarshe irin yadda shaitan ya cika, har sai da Allah ya turo ka a cikin littafinka ya saukar da wasu ayoyi, in kuma Allah ya yabe ka baka taɓewa. Ya ce muta'in thumma amin zi quwwatin inda zil arshi makin. Wannan ayoyin, Jibril ya ce, da suna amintu, Allah ba zai min azaba. Kaga ashe rahamar annabi ba iya mala'iku ba iya mutane ba, har mala'ika Jibril gashi ya ce ba da ban Allah ya saukar da wannan ayoyi ba, da har yanzu ba da ban turo manzon Allah ba, da yana nan yana cikin jin tsoron yaya ƙarshen zai kasance. Allah ya turo wannan annabi domin ya zama rahama. Malamai suka ce annabi ya zama rahama ga jinsi guda uku. Na farko, rahmatul lil mu'minin alal mu'minin, ya zama rahama ga mu'minai saboda rahmar da Allah zai musu. Ya zama rahama ga munafikai saboda jinkirta musu azaba da aka yi, ba a kashe munafiki. Hadisi ya tabbata cikin Muwatta ta Imam Malik, wani mutumi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi ya gana da shi a sirri. Sahabbai sai suka ce sai muka ji yana neman a bashi izini a kashe wani mutum. Sai manzon Allah ya ce ulaika allazina nahani Allahu anhum, waɗannan su ne wanda Allah ya hane ni akan su, ya ce kar na taɓa su.
Sun bayyana imani a fili, amma a ɓoye munafukai ne. To Allah ya ce da rabu da su. Kaga ashe rahma ne ga munafukai. Manzon Allah rahma ne ga kafirai. Kafiran baya, qaumi Ad da Samud, duk an halakar da su, amma shi manzon Allah sallama an jinkirta waɗannan kafiran, ba a halakar da su ba saboda rahma. Wannan kenan, manzon Allah ya kasance rahma ga dukkanin mutane gaba ɗaya. To yaya za a yi a ba wannan annabi kariya? Kuma wane ne shi? Kuma sannan menene hukuncin wanda ya nemi ya karya wannan kariya da Allah ya bashi? Ubangiji ta'ala yana cewa: innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu wal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Waɗannan da suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsine musu, ya la'ance su a nan duniya, sannan ya tanadar musu azaba wadda take wulakantacciya. Menene cin mutunci ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da duk yadda Allah ya bashi wannan kariya, duk saboda Allah ya guje masa waɗannan abubuwa, ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba baya magana bisa son zuciya, duk abin da zai faɗa wahayi ne aka yi masa. Allah ya tsarkake ganin annabi, ya tsarkake jinsa, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake maganarsa. Allah ta'ala ya ce duk abin da daga ƙarshe dai sai ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. Idan kun bi shi za ku shirya, babu abin da ke wannan ga annabi in banda isarwa wadda take a sarari, sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun tattauna, daga ciki akwai Ishaq ibn Rahawayh da Alqadi Iyad da Imam al-Khattabi da Ibn Munziri akan ta yaya za a kare wannan alfarma ta wannan annabi farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Menene hukunci? Ba zagi ba. Idan an ce zagi, asabbu a kalmar Larabci shine ka faɗa mutum magana mummuna. Ka faɗa mutum, kamar yadda hadisi ya tabbata, mun sahabbai ba sa dura ashar, amma ga hadisi ya tabbata, Abdullahi dan Umar fasabbahu sabban sayyi'an, ya gaggaya masa magana mummuna. An gane da kyau? Da haka asabbu shine ka faɗa mutum magana da za ka ɓata masa rai. To na farko, ni da kai da wane da wance, menene hukuncin in ɗaura ma ashar a dokar ƙasar Najeriya? A doka, duk wanda ya zagi wani yana da hukunci tanadadde, domin ya abin da abubuwa ne guda biyar: akwai daruriyat, akwai tahsinat, akwai hajiyat. Daruriyat wajibi ne akan hukuma ta kiyaye su, shine hibzul aqal, kare hankalin mutane. Ya zama wajibi a kama 'yan ƙwaya, ya zama wajibi a kama waɗanda suke sai da wiwi saboda haukata mutane suke. Hibzul aqal kenan, daruri ne. Sannan hibzul nafs, kiyaye rai, ya zama wajibi gwamnati ta musulunci ko ta kishiyar musulunci ta kiyaye rayukan mutane, domin Allah ta'ala yana daga cikin abin da a tashri'i ya sanya shi a cikin kare rayuka. Na biyu shine hifzul ird a'radin nas, kiyaye mutunci. To idan ka zagi mutum, ka ci masa mutunci. Shi yasa annabi ma ya fito karare ya ce sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Kaga idan har ka zagi musulmi dan uwanka musulmi, an ce kai fasikanci, ka gaya masa magana, ka ci masa zarafi, har alkali yana da right da zai hukunta ka, ina ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me malamai suka ce akan wanda ya batanci ga janibin annabi, ya taɓa wannan babba ɗan babba, ya taɓa wannan farin jakada? Gaba ɗaya malamai ittafaqa wa ajma'al ulama, ijma'i ɗaya ne daga cikin adillatil tashri', adillatil shar. Ijma' abubuwa ne guda huɗu: akwai al-ijma, akwai al-qiyas, akwai al-kitab wa sunna. To dukkaninsu sun tabbatar gaba wa wannan janibi na annabi kariya da kuma hukunta wanda ya sakin baki, ba ma bai zagi ba, ya sakin baki ga janibin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine alƙali yake cewa wanda ya ce maballin manzon Allah ma baki ko yayi datti, sai an zane shi, sai an masa bulala, saboda yayi muna ladabi, yayi rashin ladabi. Maballin annabi kace yayi datti, sai an zane ka. So saboda haka malamai, faqad ajma'at al-umma ala anna hukma man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallama huwa kafirun damuhu hadar. Gaba ɗaya al'umma, aka ce al'umma ana nufin itlaq, wannan istilahi ne na malamai, ana nufin malamai.
Malamai sun taru akan dukkanin wanda ya faɗa wa manzon Allah magana, huwa kafirun, na farko kafiri, yayi ridda, damuhu hadar, jininsa batil, hadar, ba shi da amfani, a kashe shi kawai. Yana faɗa, yana bin sakina, wato ainihin barnan magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya halatta a ɓadda shi daga ban ƙasa, a daina ganin sa kwata-kwata. Wa ikhtalafa al-ulama fi qubuli tawbatihi, malamai sun yi saɓani akan karɓar tubarsa. Wanda ya ɓatanci ga janibin annabi, idan ya tuba, shin za a karɓi tuban ko kuma ba za a karɓa ba? Wa minhum man qala tanfa'uhu tawbatuhu, a cikin su akwai wanda ya ce tuban nasa zai masa amfani, eh, tubansa zai masa amfani, wa ya'simu damuhu bi tauba, kuma suka ce wai jinin nasa, wannan tuban da yayi, sai a ƙyale masa jinin saboda ya tuba, iza taba taubatan nasuha. Wannan wasu malamai ne suke wannan magana. Nassin su da suka dogara da wannan shine faɗin Allah ta'ala da yake faɗa cikin suratul mu'min: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Suratul Zumar. Dan haka Allah ya ce a gaya wa lokacin da aka saukar da wannan aya, shaidan sai da ya je bangon duniya ta gabas da ta arewa yana buga kai, yana ihu, yana ya aka yi Allah ya saukar da wannan aya bayan ya ce Allah ya ce ya alƙawari, ya ce sai ya batar da mutane gaba ɗaya. Allah ya ce ya bashi dama, wasaf zit man istata min bi sautika wa jil albika ilika wa rijlika. Ya aka yi aka samu wannan? To malamai sun ce eh, in yayi tawbatan nasuha, ya cika sharadai, an rabu da shi. Amma wannan magana ce mai rauni, rauninta ma ya isa ƙwarai da gaske, domin ka kasa cikin 100, rauninta yana da kaso, wato ainihin yana da kaso 70. Daga cikin malamai, wa minhum man qala la tuqbal tawbatuhu wa yuqtal, fa in kanat tawbatuhu nasuhan afa Allahu anhu fil akhirati. Daga cikin malamai, magana mai ƙarfi ita ce shine la tuqbal tawbatuhu, taubansa ba za a karɓe shi ba, ba za a karɓi tubansa ba. Fa in kanat tawbatuhu nasuhan, ko da tubansa ya kasance nasuhan, tabbatacce ne, tsarkakakke, irin wanda Allah ta'ala ya nema, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ko da tuban nasa ya kasance haka, malaman suka ce tanfa'uhu fil akhirah, za ta yi masa amfani a lahira, amma a nan duniya dai ba za ta yi masa amfani ba, a ɓadda shi domin datti ne zai goga wasu wannan irin abin da ya aikata. Wannan magana ita ce magana mai ƙarfi. Akwai wani malami ana ce masa a Sheikh As-Saliha, wato ainihin Al-Munajjid, ɗaya daga cikin malaman Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, ya yi muhadara. Daga cikin muhadara yake cewa wannan ɓangare na magana akan janibi na taɓa alfarman manzon Allah sallama, ya ce yakunu min khilalil mas'alatayn al-atiyatayn, yana kasancewa ƙarƙashin mas'aloli guda biyu masu zuwa. Mas'ala ce guda biyu. Malam ya ce al-mas'alatul ula, ita mas'ala ta farko, hukumu man sabban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hukuncin wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncin sa? Malam ya ce ajma al-ulama ala man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallama min al-muslimin fa huwa kafirun murtaddun yajibu qatluhu, yajibu qatluhu. Malam ya ce gaba ɗaya musulmai na al'umma sun taru game da duk wanda ya taɓa janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi barin zance, ya zama wajibi a kashe shi. Wannan matsala ta farko kenan, ya zama wajibi a kashe shi. Dalilin su kuwa shine faɗin Allah ta'ala ride, sannan da hadisi a ruwaya wadda take ta Abu Dawud, hadisin Ali bin Abi Talib, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ali yake cewa an yahudiyata kanat tashtumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fa khana'aha rajulun fi batniha hatta matat. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud. Ali bin Abi Talib yake cewa wata bai yahudiya ta kasance tana gaya wa manzon Allah magana, saboda ita ba musulma bace. Wani mutumin ya lallaba ya je ya same ta, ya shaƙe ta har sai da ta mutu. Manzo Allah fa aqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama damaha. Annabi ya ce jininta ba komai, jininta ya tafi a banza. Saboda me? Kaga wannan hujja ce ga aikin annabi, istiqrar. Daga cikin sunna shine istiqraruhu sallallahu alaihi wasallam, istiqraruhu sallallahu alaihi wasallam shine annabi ya tabbatar da abu. Sannan faɗin Allah ta'ala ya yi hujja, aya ta cikin suratul Tauba, aya ta 62 zuwa 63.
Faɗin Allah ta'ala: wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, in na'fu an ta'ifatin ko yufa an ta'ifatin minkum nu'azzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Wannan aya malamai suka ce al-istihza bi risalatin nabi sallallahu alaihi wasallam, take yanke ta kafirta duk wanda yake istihza'i da janibin manzon Allah. Shi kuma hukuncin mutum in ya riga kashe shi kawai za a yi. An gane ko? Na farko kenan, wannan hukuncin sa na yayi ridda, ba a zo kuma ɓangaren batanci da ya ga janibin annabi ba. Allah yake cewa da zaka tambaye su, su waɗanda suke yin wannan abun, ko mai waƙa ya zo yana yabo. Shi yasa wanda yake cewa yana yabo ne ga janibin annabi, ba a yabo annabi da jahilci. In za ka yaban annabi sai ka je ka san waye. Da sai na Abubakar zai zo da Umar da Uthman, wallahi azim sai sun yaki mawaƙan da suke waƙan annabi a yanzu a wannan lokaci. In kai magana sai su ce su Hassan bin Sabit sun waƙe annabi. To ka je ka duba waƙa Hassan da waƙar ka, ka ga wacce ce ta dace. Hassan ilimi yake koyawa da kuma sanin faɗar wane ne annabi. Kai ka zo kana ihu, kana masa kirari irin yadda ake wa ƙaura kirari. Ƙaura ɗan daba a jeji, yadda ake masa kirari. Shi Hassan ya ce, maslan waƙar Hassan da yake cewa: inna zawa'iba min fihrin wa ikhwatahum qad bayyanu sunnatan lin-nas tuttaba'u, yarda biha kullu man kana sariratuhu taqwa al-ilahi wa bil amri alladhi shara'u, sajiyatun tilka fihim ghayra muhdathatin, inna al-khalaiqa fa'lam sharruha al-bid'u. Ka fassara ga me Hassan yake cewa. Maganganu yake akan an zagi annabi ne, wasu sun zo sun yi waƙa sun gaya wa annabi magana, Hassan ya zo ya ba da kariya ga wannan jami'i. Har annabi yana cewa Hassan tashi kai waƙa. Hassan ya tashi ya waƙe musulunci, ya waƙe manzon Allah, ya ba shi kariya. To saboda haka in ka tambaye su, wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Inda zaka tambaye su dan me kuke yin haka, sai su ce nakhudu wa nal'ab, muna kukkutsawa ne ko muna wasa. Ai wallahi wasa muke yi mu. Ai a janibin annabi ko janibin risala zaka yi wasa? Allah ya ce to la ta'taziru, kar ku ba da wani hanzari cewa wasa kuke ko wani kuke yi. Kad kafartu, kun kafirce ba da imani kun bayan imani. Allah a ƙarshe yake cewa ya tadiru almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzarun. Da sannun munafikai za su rinka baka hanzari ya Rasulullah, in sun yi abu sai su ce a wannan ai wasa ne. Sai Allah ya ce to kada suna jin tsoro, suna ba da hanzari kada a saukar da wata aya ko wata sura da za ta ringa bayyanar da abin da ke cikin zukatansu. Sai Allah ya ce to su je su ta izgilin su, da sannan Allah zai fitar da abin da suke izgili a kansa. Wannan kenan da wannan hadisi na Abu Dawud da wannan aya ta cikin suratul Tauba, wannan su suke nuna wanda ya ɓatanci ko ya izgili ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama kafiri mutlaqan bi adillatil kitabi wa sunna wal ijma' wal qiyas ala aqlin safi. Da hankalin da yake lafiyayye, in aka ce qiyas shine an tuqisa shay'a bi shay, ka kwamanta wani abu da wani abu. To ko da babu nassi na kitabu sunna, babu alqur'an, babu al-ijma', nassi wanda yake lafiya, hankali wanda yake lafiyayye ya san gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi magana, wannan ilhadi ne, wannan kafirci ne, wannan munafurci ne. Wannan kenan na farko, hadisi da aya alqur'ani. Sannan malam ya ce wa hadha al-ijma', malam ya ce wa qad dalla ala hadha al-hukm al-kitab wa sunna, littafin alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi shiryar da akan wannan hukunci, sun tabbatar da duk wanda ya haka ya kamata a kashe shi. Malam ya ce wa qad ruya Abu Dawud, Imam Abu Dawud dai ya ƙara rawaitar hadisi wanda yake riwaya ce ta wato ainihin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, anna rajulan kanat lahu ummi waladi. Wani mutum yana da ummi walada. Ummi walada ita ce baiwa da aka yi sadaka da ita har ta haihu. Kowa shi yasa ba ma a cin gadonta a fiqhu. Ummi walada ba a cin gadonta, amma ana cin gado. Ummi walada ba a cin gadonta saboda mutum ba zai ci gadon babarsa ba ai ko kuma mutum ba zai so yar wadda ta haifa maka ƴaƴa a ce ta zama cikin gado a siyar da ita ba.
To da haka shi yasa musulunci ya haramta ummi walada. To shi yana da wata bayahudiya, ummi walada ce, uwar ƴaƴansa ce. An je yaƙi an same ta, kuma rajul ne a'ma, mutum ne makaho. To wannan ummi walada din tana da wasu ƴaƴa, ya ce kanat lahu kanat li inna laha ibnan mithlu lu'lu'atayn. Yace suna da wasu ƴa da nake ji da su kamar lu'lu'u, ta haife su. Amma wa kanat tashtumu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. In dare yayi sai ta ringa gaya wa annabi magana, sai ta ringa gaya wa annabi magana, tana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan al'a'ama ɗin nan ya farka wani lokaci, fa aqada al-mi'wal, ya riki gatari, ya je nannarka mata, ya kashe ta. Kun ga wannan shi ke ƙara nuna duk abin da aka yi a zamanin annabi, annabi ya shiru. Har zan faɗa muku me annabi ya faɗa a ƙarshe. Shi yake ba da ja'izanci in mutum ya zagi annabi, ba kai kaka je ka ce za ka ɗau hukunci a kansa. A'a, akwai abin da ake ce masa janibul maslaha da mafsada, al mafsada wal maslaha. Dukkan ɗaliban usulu sun sani da shari'a. Misali, in aka buɗe wannan ƙofa sai ta zama ƙofar ɓarna. An gane da kyau? Amma lallai lallai kada tsaya wai sai hukuma ta ɗau mataki tukunna ga wanda ya ɓatanci ga janibin annabi. In dai an tabbatar, kamar yadda wannan mutumin shi kaɗai ya ji, kuma matarsa ce ya kashe ta, annabi ya ce inna damuha hadar, jinin ta barna ne, jinin ta datti ne. To ina ga wanda daga kuma bai yahudiya ce ta yi wannan aiki, shi kaɗai ya je ɓadda ita, ya gama da ita, ta bar duniya. Don haka wannan hadisin, duba ga wannan hadisin, ya halatta game da gungun mutane masu hankali game da wanda ya ɓatanci ga manzon Allah, shi masu kashe shi, a kashe shi a yabar duniya, a kashe shi, saboda wannan hadisin annabi ya yi, kuma an tabbatar a zamanin manzon Allah an yi, kuma annabi bai magana ba. An gane da kyau? Da a ce sai an ɗauka an kai wa hukuma, sai ya ce me yasa baka kawo min ita ba? Akwai wani hakimi ne sama da annabi? Allah yake cewa a mayan masa, farudduhu in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To mun mayan masa, me ya aikata? Ga abin da ya aikata nan. Al-istiqrar nasa kuma hujja ce daga cikin hujjar Islam, hujja ce daga cikin hujjar musulunci. Dan haka wannan bawan Allah fa aka da mi'wal, ya riki gatari, ya je ya sassa wannan bai hudiya. Da ya sassara ta, sai magana ta nashiru a cikin garin Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an shudukum billah, ina gama ku da girman Allah, rajulun ma fa'ala li mithlu rajulun ma fa'ala li ma fa'ala. Wani mutum ne haqqun wa illa qama, wani mutum ne ya aikata mun abin da ya aikata. Ina gama ku da girman Allah, duk mutumin da ya aikata mun nan abin da ya aikata na gaskiya ya miƙe. Fa qama rajul a'ma, sai mutumin nan makawo ya miƙe a majalisar annabi. Sai Rasulullah, na kasance ina hana ta ta daina wannan aikin, bai yahudiya ce, tana gaya maka magana, tana da 'ya'ya. Ya Rasulullahi, kawai na ga badda ita, kawai na kashe ta. Sai annabi ya ce ishhadu anna damaha hadar, jininta da tire, jininta ba shi da amfani. Daga cikin hifz da na gaya muku na daruriyat da hajiyat da nafsiyat, na daga cikin daruriyat hifzun nafs. Annabi an turo shi ya kare rayuka, rayuka kuma ba iya na musulmi ba, har na arnan, in dai kafiri na amana ne yana zaune da kai, bai halatta kashe shi ba. To gashi anan an samu an yi qatal na wanda ya ci wa zalimin annabi mutunci. An zo gaban annabi ya ce ku shaida wannan jinin ta wato ainihin da tiri hadar. An fuskanci wannan da kyau. Matsala ta biyu kuma, malam ya ce abin da ya bayyana a zahiri, ita wannan mata bai yahudiya ce. Da a ce musulma ce, da a ce musulma ce, lokacin da ta yi wannan aiki, shi wannan sahabi ba zai hana ta ba. Ya ce na kasance ina hana ta, ina mata tsawa, ina cewa ta daina, ta ki dainawa. Kaga da musulma ce, tun lokacin farko da ta yi ta riga ta yi ridda, kawai sai dai zai biya wa annabi. Amma da ya hana ta, tunda ita ga abin da ta koyo addinin ta, sai yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da malamai suka ce wannan zahirin abin da ya bayyana, wannan mata ba wato ainihin musulma ba ce, domin shi musulmi da wahala ya gabatar da wannan aiki wanda yake ƙazantaccen aiki. An fuskanci wannan da kyau. Sannan hadithi na biyu bayan ruwaya Abi Dawud, akwai ruwaya ta Imamu Nasa'i rahmatullahi alaihi, wanda wani mutumi an Abi Barzat al-Aslami kana aghlaza rajulun li Abi Bakr as-Siddiq. Wani mutumi ya muna na kaushi na baki, na harshe ga janibin Sayyidina Abubakar, al-Khalifatu al-awwal, khalifatu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan bawan Allah ya ce aqtultuhu, na kashe shi.
A'a, sai wani bawan Allah, sai Sayyidina Abubakar, a shi Sayyidina Abubakar din sai yake cewa a la yajuzu li ahadin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya halatta ga wani ɗaya in an gaya masa magana direct a kashe shi in ba manzon Allah. Kaga na farko aya alqur'ani, na biyu hadisin Ali bin Abi Talib, na uku hadisin Abdullahi ibn Abbas, na huɗu hadisin nan wanda yake na wato ainihin Barzat al-Aslami. Sun tabbata sun ba da ja'izanci wanda ya faɗi magana, kuma faɗin magana kala kala ce. Akwai jirwaye mai kamar wanka, wanda za ka kalli mutum kawai ka ce masa wane gashi nan ka san baki ne, ka ce ka ganka yadda kai fari. To a janibin annabi in ka ya kuma hukunta ka baya. Alƙadi Iyad ya ce duk wanda ya wa annabi jirwaye mai kamar wanka, shi ma a kashe shi kawai. Da gashi ka san baki ne, ka ce masa kai wani amma fari ne kai tas. To shi janibin annabi ba a wannan wasa, ba a tauye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya bashi sufofi wanda duk wanda ya ga manzon Allah yau ka gan shi sai ka ji kana ƙaunarsa. Da Allah ya gama shi sai ya ce masa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan wata ta'ada wadda take mai girma. Wannan kenan. Malamai suka ce hadisi ya ƙara tabbata kuma akan cewa dukkanin wanda matsala ta biyu, kamar yadda Sheikh Al-Munajjid, ɗaya daga cikin malaman Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, ya tattauna akan wannan matsalar, wacce hukumu man sabban nabi, ya ce tana wajaba akan matsaloli guda biyu. Na farko hukuncinsa, na biyu kuma sai shin idan wanda ya faɗa wa annabi magana ya tuba, shin tubansa ya inganta? Shin tubansa ya inganta? Tubansa ya inganta? Malamai suka ce, wasu malaman suka ce ittafaqa ulama ala annahu idza taba tawbatan nasuha wa nadima ala ma fa'ala anna hadhihi tawba tanfa'uhu yawm al-qiyamah. Idan har yayi tuba, tuba wanda yake an nasuha, tuba wannan da kyau, ɓangaren ridda kenan da ɓangaren kuma istihza'i ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata dai daga ruwaya ta Abi Dawud daga Sa'ad bin Abi Waqqas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawm fath Makkah amana an-nasa kulluhum illa arba'ata nafar wa mar'atayn. Ranar da aka yi fathu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka warware alkawari tsakanin Qurayshawa da wato ainihin mutanen Madina, su ne sahabban Annabi. Lokacin da Annabi ya shigo, bayan ya zo zai yi umratul qada a shekarar da suka hana shi shiga Makka, ya koma suka sanya masa sharaɗai guda huɗu akan ba zai dawo Makka ba sai shekara mai zuwa. An ɗauke yaƙi shekara 10, wanda ya ga dama. Suka je suka karya alƙawarinsu, suka je suka yaƙi Banu Bakar bin Wa'il, wanda suka ƙulla alaƙar ƙawanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai Annabi shi kuma ya shigo Maka da kusan mutum 130,000, da kusan mutum 130,000 Annabi ya shigo fatan Makka, wanda a wannan lokaci Allah ya ba shi ƙarfi, ya ba shi runduna. Da ya shigo sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya ba kowa aminci, duk wanda man da kala bait Abu Sufyan huwa amin, man ta'allaka bi astar man da duk Annabi ya ce kowa amintacce ne. Amma ya faɗi wasu mutum huɗu, ya ce duk inda aka gansu a kashe su, duk inda aka gan shi a kashe su. Daga ciki akwai Ibn Abi Sahih, daga ciki akwai shi wanda shi kuma sai ya je ya samu Uthman bin Affan, sai ya laɓe a jikinsa, saboda idan mutane sun zo yi wa Annabi mubaya'a, sun zo sun baya Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma sai ya zo. Da haka sai Sayyidina Usman ya zo da Ibn Abi Sarhi. Da ya zo da shi li yubayi annabi sallallahu alaihi wasallama, li yubayi annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yi wa Annabi mubaya'a. Sai manzon Allah ya kalle shi, in ya kalle shi sai ya kasa da kansa, ya ce bayi'in nabi, ya Rasulullah, kai mun mubaya'a mana na shiga musulunci. A lokacin ya zo da yana daga cikin wanda suke istihza'i ga janibin manzon Allah, su wa Annabi zambo, su yi masa waƙa, su faɗi magana. Yanzu gashi da ya ga an yi fatahu Makka, Annabi ya cinye Makka gaba ɗaya, babu wata masaka tsinke, sai ya zo ƙoƙarin ya shiga musulunci. Kuma dama shi Annabi abin da yake nema ke, shi ya baya neman tashin hankali. Dan haka da ya zo ya biyo bayan Sayyidina Uthman, da ya zo zai mubaya ga Annabi, sai Annabi ya kalle shi haka, sai ya kasa da kansa, sai ya ƙara ɗaga kansa, fa nazarahu, sai ya ƙara ƙasa da kansa, hatta fa'ala thalathan, sai da Annabi ya so uku. Sai Annabi ya ce amma minkum rajulun rashid, shin ku sahabbai yanzu duk cikin ku babu mutum mai kaifin hankali a wannan lokaci da zai ga lokacin da nake daga kai nake kallon sa ya datse mai kai?
Sai suka ce, ya Rasulullah, nahnu la na'rif ma fi nafsik, ba mu san me ke ranka ba, limadha ma aw mata bi ainik, ya akai ba kai wani nuni da idanka ba? Yace laysa lin nabiyyi an yakuna lahu qa'ilatul a'yun. Yace babu ga annabi ya kasance yana da mummunan wato ainihin abin da ake cewa munafunci, shine ka kalli mutum kai masa magana da ido. Annabawa ba sa wannan. A hukuncin annabi me za mu ɗauka? Abin da ake cewa wajhud dalala a usulul fiqh shine fuskar din da zaka ciro dalili. A nan me yasa annabi ya ce me yasa ba kashe shi ba? Ma annahu ja'a ta'iban, tare da cewa ya zo ya tuba. Dan haka duk wanda ya zagi manzon Allah ko ya tuba a kashe shi, ko ya tuba a kashe shi, ko ya fito daga kurkuku, duk inda mutane suka gan shi su halatta jininsa. Wallahi halattacce, wallahi halattacce. Domin duk wanda zai taba mana wannan bawan Allah manzon Allah, har mu tsaya ma muna jiran, to me muke jira? Alƙawarin da Allah ya ɗauka mana ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama. Da a ce mutanen alƙaryu za su yi imani su yi taƙawa, da na buɗe musu bal albarkatu da suke sama. Me yasa Allah bai ba? Walakin kazzabu fa akaznahum bima kanu yaksibun. Sun ƙaryata, mun riƙe su da abin da suka kasance suna tsururuta. Me ake nufi da al'iman? Me ake nufi da attaqwa? Mun yi imani, yanzu ana taɓa manzon Allah, ta ya albarkatu za su sauka, ta ya ruwan sama zai sauka? Wallahi al'azim, da a ringa taɓa wannan alfarma ta wannan annabi, gwara duk a ƙare kowa a rasa shi gaba ɗayan mu duk a rasa. In ya so ma je can, li yumayyiz Allahu al-khabisa min at-tayyib. Dama haka sunnar Allah take. Yuqsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum. Tace kaifa ya Rasulullah? Yace a sunnar Allah haka take. Ranar alkiyama thumma yab'asuna ala niyyatihim, atash kowa akan niyyarsa. Amma wallahi da a ringa taɓa alfarma annabi, war a rasa kowa. Kowa ya tuba. Duk wanda ya gaya wa annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu da amfani, jinin mu ba shi da amfani, dukiyar mu ba ta da amfani, dukkanin wayewar mu ba ta da amfani, babu abin da muka tara zai amfani mu game da wannan manzon Allah. Lokacin da aka tashe shi ya ce ba wanda zai nema irin al'ummarsa, ummati ummati. Mun bari ana gaya masa magana, ana ci masa zarafi, ana ci masa mutunci, kuma a ce wai karewa za mu yi, wani sai hukuma ta ɗauki mataki. Wannan shine abin da aka turo mu, wannan shine abin da ya koyar da mu. Me kake jin tsoro? Dama ya gaya mana, ya ce za a jefa tsoro a zukatanmu, za a ringa cinye mu, ana gaya mana magana kamar yadda ake cin wato ainihin akushi a gidan biki. Kowa da an taba shi tsoro tsoro tsoron me kake ji? To dama wai wanda yake a bakin kura tsoron me zai ji? Wani abu ne yanzu ba a yi wa ɗan Najeriya akan ya a kashe shi ba? Kai da kake bakin kura za ka mutu, to tsoron me kake ji? An mutum gaba ɗaya mana. Duk wanda yake bakin kura tsoron me zai ji? Ai ba a yi wa mai mutuwa barazanar mutuwa. Mu da mun kasance mun tabbatar da sai mun mutu. Dan haka wallahi wallahi wayewanmu da 'yan bokonmu da masu kishin addininmu, ba za mu tsaya mu tabbatar da mu wayayyu ba ne ba, sai ana ba janibin wannan manzan kariya, sai ana tsarewa, a tsare masa mutuncinsa. Lokacin da zai yi wafati, lokacin da zai yi wafati, ba wanda yake tunawa sai al'ummarsa, sai ina makoman mu take. Haka idan an tashe shi, ba wanda ya faɗa a cikin hadisi, ya ce za a bujuro da mutane, zai tsammanin mutanensa ne, sai a ce haza Musa wa qaum, wannan Musa ne da mutanensa. Ya ce zan ga annabi da al'umma rahab wa ma'ahu ra'ab wa ra'aytu an-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, summa uridtu bi umam. Yace sai fa iza bi sawadin azim, sai ga wata runduna mai yawa, sai a ce hazihi ummatuka, wannan ita ce al'ummaka, wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin. A cikin su akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Babu al'ummar da Allah ya wannan sai al'ummar wannan annabi. Me yasa mu ba za mu bashi, ba za mu difa akan sa ba? Babu al'ummar da Allah ya ba wannan kariya saboda wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Jininmu da dukiyarmu duk ba su da amfani, ba su da amfani da wayewarmu akan wannan annabi. Dan haka malamai dai sun gama. Ka faɗa, kai wajibinka ne ka faɗa. Hukuma ita kuma ya zama wannan wani abu ne wanda yake daban kuma. Ita kuma in ta ɗabbaka, amma dai wallahi al'azim, da a ci gaba da barin ana wannan aikin, ana yi, ana yi, ana yi, ana, wallahi ba za mu taɓa tsintar kanmu cikin halin da muke ciki ba. Bata mun fita ba. Na ka mana ayatan cikin suratul A'raf.
Inda Allah ta'ala yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau, me ake nufi da al-iman? Me kalmar al-imanu take nufi? Al-imanu sharadi na farko shine an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ar-rasul rukuni na babba a cikin al-imanu bir rusuli shine imani da manzon da aka turo maka. Tasdiquhu fi ma ja'a bihi. An gane da kyau? Wa tasdiquhu fi ma akhbara, wattiba'uhu waddifa'u an sunnatihi. Wannan duk yana daga cikin imani daga cikin manzon Allah. Imani da manzon Allah. Imani da Allah shine imani da manzon Allah. Imani da manzon Allah shine imani da Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Dan haka ya zama wajibi akan mu mu tsaya mu ba wannan annabi kariya, mu tsaya mu kare shi. Dan haka hukunci wanda ya faɗa wannan ya zama wajibi da wannan hadisin, tun dai ya tuba a kashe shi. Kuma ina ƙara maimaita wannan, kuma ko ina zan faɗa, wallahi alazim, ko ya fito ko daga ina ne, in dai dan jihar Kano ne zai da duk inda yake a kashe shi, ko ina ne. Wannan magana tabbatacciya ce, ba ni na faɗa ba, malaman duniya ne suka faɗa. Wannan muhabara ce da aka yi ilqa'inta, na ciro wasu maganganu daga ciki. Sheikh Muhammad Al-Munajjid min ulama mamlakat al-Arabiyyah as-Saudiyya, yana daga cikin lajnatul da'imatul fatawa da ake gabatarwa, shine wannan muhabara. Da haka ya zama wajibi dukkanin wanda ya zagi annabi ko ya tuba a kashe shi. Malamai suka ce faqalu inna sabban nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ya ta'allaqu bihi haqqan. Gaya wa annabi yana ta'allakuwa da haƙƙi guda biyu. Na farko, haƙƙinsa na mutum, ka zagi mutum bawan Allah ba abin da ya maka. Na biyu, haƙƙin risala da ka taɓa, ka ciwa risalar Allah mutunci da risalarsa da istihza'i da ciwa musulunci mutunci da kai. Malamai suka ce to ganan ne fa amma haqqullahi fa zahir, shi haƙƙun Allah a zahiri yake. Shi yasa suka ce wanda ya zagi Allah idan ya tuba za a ƙyale shi, amma wanda ya zagi manzon Allah ko ya tuba ba za a rabu da shi ba. Saboda me? Shi Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, amma manzon Allah ya mutu, ba mu sani ba ya yafe ko bai yafe. Da haka ya zama wajibi bai ma yafe ba. Yana fayi umaru bi qatli man sabbahu idza ra'a al maslaha, yana umarni a kashe wanda ya ci masa mutunci idan hakan ya ba da maslaha. Ina fata an gane da kyau. Dan haka ya zama wajibi, malamai suka ce zagin annabi ko gaya masa a magana yana ta'allakuwa da abubuwa guda biyu: haqqul adami wa haqqullah. Fa haqqullahi zahir, haƙƙin Allah zahiri ne, gashi nan ka taɓa risalar Allah, ka yi istihza'i ga janibin Allah, ka faɗi abin da kaga dama. Haƙƙin manzon Allah shi kuma ya za a yi da haƙƙinsa? Wata kotu ce, wasu lauyoyi ne suke bin shari'ar? Ina mutanen da suke bin shari'ar wanda aka taɓa haƙƙin wannan annabi afdalul khalqi kulluhum ajma'in? Duk ina suna? Ina shugaban ƙasa, ina gwamna, ina sarakai, ina dukkanin mutane, duk suna ina? Ba za su bi wannan shari'a ba? Sai dai a je a yi wasan kwaikwayo a fito kawai, a je a yi duk abin da ya kamata. To ya zama wajibi a bita, don haka haƙƙinsa na bayan Allah. Da haka malamai suka ce lam tusqat bi tauba, ko ya tuba, wallahi ko da zai yi sallah ta daqqaqati jambuhu, nan goshinsa ya riƙe, wallahi wannan mugun datti ne, ba mu yadda ba. Tsakaninsa da Allah ya ji Allah ya gafarta masa, amma mu ba za mu rabu da shi ba. Yana taɓa mana wannan mafifici sallallahu alaihi wasallam. Dan haka suka ce ka kamar mutum ne da Allah yake cewa, faɗin Allah ta'ala inda yake cewa inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fil hayati dunya. Wannan a wannan janibi malamai suka ce to kaga da wannan ayar ma wanda jaza yuharibun ai ya zama muharib, ya yaki annabi. Wanda ya gaya manzo Allah ya zama muharib. Dan haka ya zama wajibi sai a biyo abin daki daki. An gane da kyau. Muharabar da ya ƙarshe shine a kashe shi kawai, shine hukuncinsa. Malamai sai suka ce dan fashi da aka kama yana wato ainihin kashe mutane, yana wane ne, a nan sai suka ce haƙƙin Allah za a rabu da shi, amma haƙƙin mutane ba za a rabu da shi ba idan bai yi kisa ba. Idan bai taɓa kisa ba, ba za a kashe shi ba. In ya taɓa kisa kuma za a kashe shi. Saboda me?
Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs. An gane da kyau, in bai taba kisa ba shi wannan muharib wanda yake tara hanya, qati'u tariq, suka ce za a kama shi, sai dai yasqutu haqqullah, haƙƙin Allah za a rabu da shi, amma wa haqqul adami la budda bil qisas, ya zama wajibi sai an yi kisasi. Dan haka haka janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi ma koda ya tuban, dan haka shi ma ba za a rabu da shi ba sai an kashe shi, domin datti ne. Mala yake cewa fa in kila, idan an ce maka annahu an afuwa anhu, ai annabi ya afuwa game da wasu mutane, sai ka ce to ai yanzu manzo Allah sallallahu alaihi baya nan, ba sani ba ya yafe ko bai yafe ba. A ƙarshe malam ya khulasa, ya ce ita wannan magana a taƙaice kawai, anna sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallama, duk abin da aka faɗa ɗin nan kusan minti 30 ko 40, malam ya ce a jimlace, an jimlace maka shi, ka ji da kyau. Min a'zamil muharramat, yana daga cikin abubuwan muharramai wanda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Annabi kuma ya ƙirga su al-kaba'ir dhunub al-muharramat, wanda suke manya-manyan zunubai da Allah baya gafarta. Malam ya ce wa huwa kafirun wa riddatun, shi gaya wa annabi magana kafirci ne, ridda ce, kuma ilhadi ne. Kaga mutum ya zama kafiri. An gane da kyau, ya bata wato ainihin abin da ya shiryo na musulunci, in ma musulmi ne, ya koma ƙarƙashin umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ƙarshe dai fa iza fa'alu dhalika asamu minni dima'uhum wa amwaluhum illa bi haqqi islam. Kaga a nan ya karya shahadarsa, ya karya kuma me, ya karya dukkan wani aikinsa, ya zama wajibi a kashe shi, kafiri. Sannan ridda, ya yi ridda, ya zama ya yi ridda, nan ko ba za a bashi zaɓi da kwanaki ya dawo musulunci ko a rabu da shi ba, nan ma datti ne, rijisun ne, datti ne, za a kashe shi. An gano wannan da kyau. Malam ya ce wato ainihin bi ijma'il ulama, wannan maganar gaba ɗaya ijma'i ne na malamai. Fa'ala zalika jaddan am hazilan, ya aikata haka ne wai da wasa yayi ko kuma da gaske, da gangan yayi ko kuma da wasa? Janibin annabi babu wasa. Allah, duk wanda yake son bayani akan wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukunce hukunce akan wanda ya aikata wannan, in ban manta ba, a Sheikh Abul Abbas, Sheikh Ibn Abdul Halim Abul Abbas Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, littafin da ya Sarimul Maslul da ya ala Shatimin Rasul, wanda ya zagi annabi, ya zo shiga gida ne bayan sallar isha, sai ya ji wani ya gaya wa manzon Allah magana, ya zagi annabi. Da shek ya shiga ba bacci yayi ba, sai ya rubuta wannan littafin gaba ɗaya daga isha zuwa asuba. Shine dalilin rubuta wannan littafin Asarimul Maslul. Da shek ya shiga gida sai ya ɗau gamba da allo, sai ya rubutu, ya tara aqwalul ulama ala hukmu masabban nabi wa damuhu hadar, duk wannan maganganun suna cikin sa. Shek ya rubuce rubuce akan wane ne wannan annabi. Da ya gama wannan littafin, ina ga 01 ne, bai fi shafi 300 ba ko 200, ya zama wajibi ga kowa ya mallake shi ya karanta shi. In baka iya ba, ga su Malam Musa, ga su Malam Ali, ga manya manyan malamai dai, sai a zo su sa su ta karantar da shi. An gane wannan da kyau. Don haka shek da ya shiga gida da ya rubuta wannan littafin zuwa asuba, da ya fito sai ya zo ya shaƙo mutumin nan. Shek, in ba ka da ƙarfi ba za ka iya da'awa ba, shi yasa ake so a ganka ƙato kamar ni ɗin nan, ka cika wa mutane ido, yadda ka naushi mutum sai ya san an naushe shi. Eh, da'awar da gaske ake yi. Shek ya je ya kamo shi har gida, wallahi ya danko shi, ya ciyo kwalarsa, ya tafi da shi gaban sarki. A lokacin da ma'arakar da shek yake ciki, Ibn Taymiyya ya rayu ne a lokaci wanda yake fitinannen zamani, an sa shi a gaba. Shek ya je ya rubutu a wannan janibi da kariya, yana kuka, ya je gaban sarki ya ce ga laifin da ya yi, wallahi al'azim, ga hukuncinsa, ya rage na kuzarta ko kan kuzarta. Wannan lokaci ne wanda ake tafiya da shari'a musulunci, babu demokuraɗiyya. Wai kun san me demokuraɗiyya kuwa? Shine an tuhakkima shu'ba bima yurid, ka hukunta mutane da abin da suke so. To waye zai so ka hukunta shi ba da abin da yake so ba? Wanda kaga zalunci ne. Shi Allah da ya zo da shari'a, ba duk wanda wannan duk tsarin da ake cikin mun sauka daga layin Allah. Dan haka babu demokuraɗiyya. Dan haka yanzu da aka kawo demokuraɗiyya, mu sai mu hukunta shi.
Ai mu ma hukama ne kuma udala, ko ba haka ba? Sai mu hukunta shi mu da kanmu, hukunci ma da ba in Allah ya yarda Allah zai gafarta masa ranar alkiyama, amma dai yanzu ya bar ƙasar. An gane da kyau, domin ma damar yana ƙasar ba za a yi ruwan sama. So nawa hadari yana haɗowa a nan garin, wannan ƙasar ba a ruwa. To fasikai ne suna nan a kurkuku ajiye, ma damar ba kashe su ba, wallahi albarka ba ta zo ko ƙasar ko garin. Ma damar ba a bar da su ba, Allah ba zai rabu da mu ba, domin shi sunnar Allah ce. Allah baya bambance wanda ya yi laifi da wanda bai laifi ba, gaba ɗaya haɗa ku yake dafa ranar alkiyama. Shi yasa annabi ya ce mai misalin hadisin Nu'man bin Bashir wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, annabi ya ce misalin mai umarni da kyakkyawan aiki da wanda yake yana shiru, baya umarni baya hani, kamar ashabu safina, kamar misalin ma'abota jirgin ruwa ne hawa biyu. Wannan annabi ya ce su waɗannan suna kusa da ruwa, su kuma na saman suna sama da ruwa a can. Sai na ƙasar kullum sai su je su ce a bamu ruwa. Sai ran nan ne suka ce, kai, wai ya za a yi mu ga mu a kusa da ruwa, mu fasa jirgin mana mu ringa ebo ruwa muna sha da mu ringa hawa sama. Annabi ya ce in sakatal wannan na sama, in suka yi shiru, duk zuwa za su halaka. Wallahi haka lamarin yake, wallahi alazim muna cikin halaka, wallahi alazim. Wanda ya sani ya sani. Gashi nan rayuwa Allah ya jarrabe mu da fitina, abubuwa sai karuwa suke yi, mutane suna cikin firgici, illa nadira, wanda ya riƙe Allah da gaske. Dan haka ba yadda za a yi a samu Allah yadda ake so ana irin wannan tafiya. Dan haka malam ya ce idan tubansa ya inganta, Allah zai masa gafara. Malam ya ƙara ba da shawara irin yadda na faɗa, ya ce wani Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu kitabun nafis ismuhu Asarim al-Maslul ala Shatim Rasul. Da haka ya zama wajibi ga dukkanin musulmi, li kulli mu'minin qira'atuhu, ya zama wajibi ga dukkanin musulmi ya karanta shi, la sima fi hadha al-azmina, babu makawa, ballantana ma a cikin wannan lokacin. Wannan ba a Saudiya yake wannan magana ba. A Saudiya an ban manta ba, al-Munajjid to baya raye ne, amma lokacin ma da ɗan tsafta. An gane da kyau, yana daga cikin sa'annin su a Shekul Islam Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi. Dan haka ba irin su wannan Al-Luhaidan rahmatullahi alaihi shi ma. Dan haka wannan bawan Allah ya ba da wannan shawara ga dukkanin musulmi ya karanta wannan littafi. Dan haka ya zama wajibi musulmi ya neme shi, allati tajra'u fiha kathirun min al-munafiqin wal mulhidin. Wannan zamani da munafikai suka yawa da mulhidi. Mulhidawa su ne masu ɗan tutiyar neman kare haƙƙin ɗan adam, suna kuma kawo ɓarna, shine mulhid. An gane da kyau. Ga munafikai kuma mu'minuna zahiran wa kafiruna batin. Su mu'mine ne a zahiri, amma a ɓoye su munafikai ne. A mu'mine ne a zahiri, amma kuma munafikai ne a batini. Su ne za su yi ta ihu, in an zo an ce an yanke hukuncin, sai su ce ai sai an sa hannu ko sai an yi kaza. Wallahi duk wanda yake wannan munafiki, wallahi munafiki. Dan haka malam ya ce ya zama wajibi mutum ya karanta shi. A ƙarshe zan yi khatama, wanda lokaci yayi kuma magana ta bata ƙare ba, saboda duk wanda zai magana akan wannan janibi, idan da za a bar ni awanni da yawa, za a faɗi abubuwan da kare wannan manzo sallallahu alaihi wasallama, wallahi azim ba za mu gama. An gane da kyau. Wannan annabi Allah ya ƙara masa girma da ɗaukaka, Allah ya ƙara mana sonsa, Allah ya ƙara mana ba mu difa a kansa. Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sai ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'a. Ta ya za mu kasance sunfin waɗannan salasa? Allazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi, ba imani na baki ba, imani na har zuci, wa nasaruhu, suka taimake shi. Ta ya za ka taimaki manzon Allah baya nan? Kana gaba da karanta hadisinsa da yaɗa da'awarsa, da in an ci masa mutunci kana jin daɗi, kuna samun kuɗi, ana turo da kuɗaɗe, ana wancan mulhidin gata.
Ta ya za a yi ka ba da kariya kana wannan ayyuka? Wa azzaruhu, suka taimake shi, suka girmama shi, suka ɗaukaka darajarsa. Sai Allah ya ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne rabautattu, rabautattu daga azabar duniya, rabautattu daga azabar lahira. Abinda muka faɗa daidai a wannan muhadara, Allah ya saka mana da alkhairi. Wanda muke kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Wanda suka haɗa wannan taro da wayannan malamai masu girma, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka zo daga wajaje masu nisa irin su a Sheikh Ibrahim Adamu, babban malami a unguwar Tudun Yola, da irin su Malam Aliyu Adam, da manya-manyan wanda suka halarta irin su Malam Umar, da wasu daga ciki waɗanda ba zan iya kama sunansu ba. Kishin wannan bawan Allah da ya kawo su, afdalul khalqi, Allah ta'ala ya ba su aljanna dan girman wannan kishin nasu. Allah ka taimake mu, ka ba mu tsaurin ran da za mu iya jara'a akan duk wanda ya taba mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya raya mu, Allah ya ba mu wato ainihin ƙarfi da za mu kare wannan addinin namu na musulunci. Su Malam Musa da su ɗan uwa Malam Ahmad da shi jagora babba Malam Mustapha Jirayyan, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu da muka zo muka yi ta wannan zance gashi gashi ba ilimi ba abin da aka tare da Ubangiji ta Allah ya gafarta mana cin abin da muka yi kuskure. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Masu zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kuma mutum ya musulunta, ta yaya za a gane musuluncinsa, sannan kuma ta yaya za a aminta da shi har a bi shi wata ibada ko kuma a nemi wani abu na shari'a a tare da shi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Shi musulunci ana gane shi ne kamar yadda annabi ya faɗa, imani kaso 70 ne da ɗoriya ko adnaha a'laha la ilaha illallah wa adnaha imaqatul aza an tariq. Sun ce alqawlun wa amalun wa i'tiqadun. An gane da kyau? Shi yasa Hasan al-Basri yake cewa laysa al-imanu bitamanni walakin waqrun bil qalbi wa tasadduqu al-arkan. Idan mutum ya furta wannan kalmar, kai kawai ya rage maka kaga aikin a zahirance, zaka ma'amalance shi. Gina imani ana yin sa ne a gaibu. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minat yubayi'naka, ya ayyuhan nabi ne ko idza ja'aka al mu'minat yubayi'naka fa bayi'hunna ya Allah yushrikina wala yusrikina wala yazinina wala yaqtulna auladahunna. Haka yake ko? Wala ya'tinaka bi buhtani yaftarinahu bayna aydihinna. Dan haka wannan imani ana gina shi, Allah kawai ce ayi idan sun zo sun faɗa. An gane da kyau? Annabi ba fa kenan. Da haka zaka hukunta su da zahiri. In mutum ya shiga musuluncin, kaga wannan ƙaunin ya faɗa, sannan ya aikata maka aikace, sannan zuciya ba aikin ka ba ne, sai ka bar shi da Allah, daidai ka mu'amalance shi da mu'amala. Zancen zagin sahabbai kuma, duk wanda yake gaya wa sahabi magana shi ya da iktilafi ne. Gashi yanzu muka karanta hadisi ko wanda magana ce sai sayyidina Abubakar, an zo za a kashe wani saboda ya gaya sayyidina Abubakar, sai ne sai shi sayyidina Abubakar ya ce la, kar a kashe shi, ba wanda ya halatta ayo haka in ba Annabi Muhammad. Amma malamai da yawa suna ganin wanda ya zage sayyidina Abubakar a kashe shi, wanda ya zage Aisha a kashe ta da nassin kitabullah, saboda faɗin Allah ta'ala innal ladina bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum. Ayoyi da haɗe zuwa ƙarshe. Dan haka ya zama wajibi a kashe shi saboda ya ce la tu'zuni fi Aisha fa innaha bid'atun minni. A Fatima ce ko Aisha ne? Aisha ce ko? Allah Allah la tu'zuni fi Aisha ko? Ina gama ku da Allah da Allah kar ku cutar da ni a cikin lamarin nan na Aisha. Da haka kaga yanzu kuma makaranta aya kuma a ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adhab azabun muhina. An gane da kyau? Da haka duk wanda ya zagi na Aisha a kashe shi. Mun ban manta ba, alqadi ya kawo ƙarshe ƙarshen kitabu shifa ko kuma mun sabban nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Imam Malik ma ya ce faɗin Allah ta'ala da ya ce ashiddau alal kuffar, Allah yake cewa duk wanda ya wato ainihin ya ji haushi akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Imam Malik ya ce to kafiri ne wannan. An gane da kyau? Duk dai nassosin da suka tabbatar shine akwai sahabban da aka ware su irin su sayyidina Abubakar da irin su Aisha, akan wanda ya zage su za a lajartar da shi. An gane da kyau? Man sabba Umar julida, Duk wanda ya zagi Sayyidina Umar za a zane shi, za a ladabtar da shi, za a zane shi. An gane da kyau? Wanda kuma ya zagi waɗannan ikhtilafi ne. Ikhtilafu magana kuma da tafi ƙarfi shine shi ma ladabtar da shi za a yi, ba kashe shi ba. An gane da kyau? Amma duk wanda ya tafi kuma ci musu mutunci to zai ci wa manzon Allah mutunci. Ko ba haka ba? Dan haka alfarmar su alfarma annabi. An fuskanci tambayar da kyau? Na, assalamu alaikum. Ba wani mai tambayar? Zaman na nahtabiru bil waqt. Babu tambaya? Eh? Eh? Ya ba ku tambaya? Mun je muhadara ta wani doktor a ƙasar Sudan, an zo an yi tambaya, an gama muhadara, ya ce ba mai tambaya, aka yi shiru, ya ce to duk ba ɗaliban ilimi ba. An gane da kyau?
Ya ce dangane da wanda ya zagi manzon Allah a matsayin sa musulmi.
Eh.
Idan an kashe shi, idan ya je can zai shiga, Allah zai masa rahama ko kuma zai masa?
Wannan haza bainahu wa bain Allah. Haza bainahu wa bain Allah. Wannan tsakaninsa da Allah ne. Eh, kuma kashe shi wallahi rahama aka sai masa. Ka gane ku? Kuma ai ya mutu arni, wannan kashe shin da aka yi shine hukuncinsa. Idan ya je Allah ya mu'amalance shi alama amala min al'amali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara girma da ilimi mai amfani. Mun ji hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk abin da malam ya faɗa mana haka yake. Wallahi rahama Allah ba ta sauka a kanmu ba har sai mun ba da rayukanmu kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an fara gani, an fara ɗabbakawa cewa mun gani a Sokoto an zaga an kashe, kwanan nan ma muna ji a Abuja wani shi ma yayi an kashe shi. To haka za mu yi ta yi, ba sai mun tsaya wai hukuma tana, tunda in an yi hukuma ba ta ɗauka saboda su ba su damu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To don haka duk wanda aka kama ko ya kashe shi, wannan shine za mu samu salama kuma za mu samu rahama akan rahama Allah ta sauka kan mu. Da wannan muka zo ƙarshen wannan muhadara mai albarka, da fatan Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kowa inda muka zo lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.